Salamu alaikum. Ƙasar Isra'ila ta ce a shirye fa take ta kai har-hare har da na ƙasa a zirin Gaza idan dai har aka ci gaba da harba mata rokoki. Dan takarar shugabancin ƙasa a Afghanistan Abdullah Abdullah ya yi ikirarin yin nasara a zaɓen shugaban ƙasa, duk da cewa sakamakon ya nuna abokin hamayyar shi Ashraf Ghani shi ke da mafi akasarin ƙuri'u. Ruwa da iska mai ƙarfi a Japan da ake kira Neoguri sun riski tsibiran kudancin Japan, labarin da ya sa mutane rabin miliyan suka ƙaurace wa gidajensu. A Ukraine an tarwatsa wata gadar jirgin ƙasa da ke kilomita 30 daga birnin Donetsk mai albarkatun masana'antu, amma babu kuma wanda ya ɗauki alhakin wannan lamari. A ƙarshe an girgizar ƙasa a Guatemala mai ƙarfin awo 6.9 jiya Litinin, inda akalla mutane guda uku suka rasa rayukansu, wasu kuma sama da 40 suka samu raunuka. Salamu alaikum.